ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, ta ranar Laraba, daren Alhamis. Jiya ba mu darasi ba, shi yasa yau na kiɗi mai hala. Ta ranar Laraba, daren Alhamis, yau muna 25 ne ko ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan huɗu shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan layin Malam Umar Giwa da ke cikin garin Ɗan Bushiya, cikin New Millennium City da ke cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Sharhul Arba'in Nawawiyya na Imamun Nawawi, Allah ji kansa da rahama. Wannan kuma shine darasinmu na 22 daga farkon darasi, insha Allah. Za kuma mu tashi ne a farkon hadithi na 23, wanda malai take da alhadithu thalithu wal 20, hadithi na 23. Malai ce an Abi Malik, an karɓo hadithin daga Abi Malik, asalin sunansa Alharith bin Asim al-Ash'ari. Shine ce an Abi Malik al-Harith bin Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, wannan sahabi ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabi ne na imani, rabi ne na imani. Ai bi ma'ana imanin mutum baya cika idan ba shi da tsarki. Za mu ji wani irin tsarki. Walhamdulillahi, mutum ya buɗe baki ya ce godiya ta tabbata ga Allah, shine alhamdu. Akwai wasu malamai na cewa akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukur. Alhamdu suka ce wanda za ka buɗe baki kai furuci da shi, godiya da baki. Ashukuru suka ce godiya da gabbai. Allah ya baka lafiya, sai kai sallah, kar ka yi zina. Ya baka ilimi, ka yi aiki da ilimin, kar ka saɓi Allah da ilimin. To wannan suka ce, a wasu malaman suka ce alhamdu kuma ya ƙunshi duka biyun ne, ya hada da na baki da na furuci. Amma dai a cikin Alkur'ani idan aka samu kalman alhamdu ta zo ba tare da ashukuru ba, to tana ɗaukan ma'anan godiya na baki da na gabbai gaba ɗaya. Idan kuma sun zo a haɗe a aya ɗaya ko a wuri ɗaya, alhamdu yana ɗaukan ma'anan godiya na furuci, ashukuru yana ɗaukan godiya na gabbai, godiya na aiki. Bi ma'ana ba dole sai aiki na gabbai na wanda za mu yi da jikinmu kamar sallah ba da makamantansu, kamar zakka da mutum zai bayar, kaga godiya ce ga ni'imar da Allah ya yi masa. Kamar aikin hajji da mutum zai je, godiya ne da dukiyarsa da jikinsa gaba ɗaya. To shine sai malai ce idan mutum ya buɗi baki ya ce alhamdulillah, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tamla'ul mizan, ladansu yana cika ma'aunin bawa a ranar alkiyama. Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyamati. Ranar alkiyama, kamar yadda muka sha faɗi, za a yi alhisab, shine bambance ayyuka, a zo da kyawawa, a zo da munana, a cire wajibai daga wanda suke na filfili, kowanne a ware shi a wurin shi, a tara ma bawa ya ga aikinsa kiri da muzu. Wa wajadu ma amilu hadira, kowa zai ga abin da ya aikata an halarto masa da shi a gabansa.
Idan ya kyautata ga kyautatawa, in ya munana ga munanawa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To shine wannan hisabi da za a yi, komai a cire sa a wurinsa. Sannan sai alwaznu, shine wanda ya kama gana almizan din, awo da za a yi, a ɗauki komai a ɗora a sikeli. Idan zunubai ne a duba, idan akwai shirka a ɗaura ta, sai ta lalata dukkan sauran ayyukan gaba ɗaya. Idan babu ita, sai a biyo da biɗa, ƙirƙira a cikin addini, shine bala'i na biyu. Sannan sai sauran saɓan Allah waɗanda suke kaba'ira, irin su sata da su zina da makamantansu, da zagin iyaye ko saɓa musu. To duk waɗannan idan aka sa su, za a ga adalci, kowa zai ga abin da ya shine faɗin Allah ta'ala: wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyama. To waɗannan awon da za a yi bayan an ɗaɗɗaura, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin alhamdulillah tamla'ul mizan, tana cika ma'auni. Ma'ana idan ka ga sakamakon wanda yake yawan faɗin alhamdulillah a ranar alkiyama, sakamako ne da zai baka mamakin irin abin da Allah ya bashi na lada. Ana gama wannan kuma sai a yi aljaza, shine kowa ya tafi gidansu sakamakon wannan awo da aka yi, shine jaza'an wifaqa, kowa ya masa sakamako cikakke, a saka mishi na abin da ya yi, kowa zai ga abin da ya aikata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: faman wajada khairan falyahmadillah. Duk wanda ya ga alkhairi a wannan rana, to ya gode ma Allah, domin Allah ne ya datar da kai da musulunci da sunna har ka samu alkhairin, ba wayanka bane, ba iyawanka bane. Wa man wajada ghaira dhalik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuma ya ga kishiyar haka, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa in ba kansa ba, domin duk dalilin da zai sa ka je aljanna, Allah ya riga ya gama yanke maka hanzari a tare da kai, saboda da ya halicce ka, ya sa aka haife ka, baka da hankali, baka da wayo, baka da ƙarfi, ya baka ƙarfin. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Bayan rauni ka zama mai ƙarfi. Da ana tare maka faɗa, yanzu kai ke tare ma wani, kila har ka zama shugaba ma wanda al'umma gaba ɗaya suna bayan ka, kai kake jan su. Kaga wannan an yanke ma uzuri ta fuskan ƙarfi. Sannan kuma hadainahun najidain, Allah ya baka hankali dan hankali ya bambance maka abu mai kyau da mara kyau. Shi yasa duk wanda shari'a musulunci ta ce ya aikata kaza, aka ga ya aikata, musulunci ya ce ya bar kaza, aka ga ya bari, to wannan shine mai hankali. Amma duk wanda Allah ta'ala zai ce kar a yi, sai a ga yana yi, wannan yana da taɓin hankali, yana da zautuwa ta fuskan imani da hankali ta ɗan adamtaka. Saboda wanda zai maka rumfa da sama, saman da yau da zai sake ta ba wanda zai kai gobe da ransa, wanda yake da rundunan ƙasa, wanda yanda zai ce ƙasa ta dare gaba ɗaya ruwa zai halaka mu gaba ɗaya mu mun mutu kenan, ba wanda zai iya rayuwa minti 30 ya yawa duniya, kowa ya bar duniyan nan, Allah ya ga dama. Saboda a ƙarshe ma hakan zai zo yayi. Wani fi fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ard. Wani wuri ce innama hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Tsawa ɗaya Allah zai ai, ma'ana nafkha, busa ɗaya za a yi, sai kowa ya tsinci kanshi a filin alkiyama, an gama da shi, an tashe shi aiki. Ɗau an aukar han, dole mutum ya je lahira, dole ya dawo filin alkiyama. To kaga duk wanda ya san da wannan rana, ya kamata ya zamto yana da guziri na abin da zai cimma Allah da shi, ya zamto yana da kimtsi na abin da zai fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Ba yanda za a yi ko a duniya ne aka a ɗauke ka a makaranta, a yi maka jarabawa, a yi maka thesis, a baka assignment, a baka homework, a yi kaza, sai mutum ya miƙe kafan shi ya ƙi abin da ya kamata, kuma ya ce wai za a bashi sakamakon da zai faranta mishi rai. Wannan yaudaran kai ne. Yanda ka ga ba zai faru a nan duniya ba, to a can ma ba zai faru ba. Shi yasa Allah ta'ala ce: fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka bashi littafinsa da hannun dama, me a cikin littafin? Ayyukanka ne, ayyukanka ne a ciki. Ko wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da kai sun taskace shi zaka gani. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin alhamdulillah yana cika ma mutum ma'auninsa, irin cika wanda ke sa bawa farin ciki idan ya ga sakamakon sa ranar alkiyama. Ya Allah, sanya mu cikin wanda zaka cika musu ma'auni don tsarkin sunayenka da gafaranka da rahamarka. Mala ya ce wa subhanallahi, faɗin subhanallahi ko da zaka yi, walhamdulillah, ka ce subhanallahi walhamdulillah, Tamla'ani, su biyun, mai riwaya yi shakka, ko dai annabi sallallahu alaihi ya ce faɗin subhanallah ita kadai, ko ya ce faɗin subhanallah walhamdulillah a matsayin guda biyu. Wannan ɗayan dai autam la'u, su biyun suna cikawa, ko ita kadai idan an ɗauki subhanallah walhamdulillah a matsayin zikiri ɗaya, ko an ɗauke su a matsayin zikiri biyu, tamla'ani, su biyun suna cikawa. Idan kuma annan sallallahu cewa yayi subhanallahi walhamdulillahi a matsayin zikiri ɗaya, to wannan tamla'u ma baina sama'i wal ardi, tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa a matsayin lada, kuma a baka kyautan su ranar alkiyama. Kun fahimci magana? Eh, girman su yana kai haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wani zai tunanin duk girman duniya, ta duniya karama ce a wurin Allah. Baka ji Allah ta'ala ma ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard? Kursiyin Allah ta fi duka sama da abin da ke cikin ta girma. Ita kanta aljannan, Allah ta'ala ce ardu has samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Yanda kake ganin dan kwata filin nan da kake gina dan subcontent, irin tashi bari kallo ɗinka, dan I pass my neighbor da kakan dan gina kamar Malam Murtala, Malam Isa, haka ne ko? Eh mana, mutum ya ji alhamdulillah da yana cikin suturansa da rufin asiri, alhamdulillah, duk duniya sai ka ga ba sarki kaman ka. Eh, haka za ka gani. Ai malam, muhalli ko na bukka ne na ciyawa Allah ya baka, ya rufa ma asiri. Ka tambayi wanda ke fama da matsalan gidan haya, zai gaya maka ni'imar da asalin muhalli na kai yake ciki. To wannan da kake gani, ka ga maka makan gidan da kake gani a duniya, to Allah ya tanaji aljannan da har sun fi ƙarfin halittun da yi na mutane, sai dai a yi kyautansu a ƙara ma wasu, saboda Allah ake magana. Ina fata mun fahimci wannan. In kana Najeriya ne sai kai ta gani abin wai kaman ba zai yiwu ba. Amma zan yi misali ɗaya, wanda suke ƙasan Egypt, suke Misra, za su iya fi na bayani akan abin da zan faɗa, don na san ni baƙo ne, su kuma mazauna ne, so suna da ilimin da ni ban sani a kansa ba. Idan ka je Alƙahira, ka je Egypt, ka je Misra, za ka ga gwamnatin Egypt ta gina gidajen da har yanzu ba a gama gina su ba, mutanen ƙasa ma ba su gama shiga gidajen ba, suna nan. Ni na ga gidajen da mun tafiya ya fi kilomita 15, dajin Allah ne, gidaje ne bene hawa uku, huɗu, biyar, har bakwai, har mai takwas, har mai 10, kowane ɗaya kusan 3 bedroom ne. A wuri ɗaya sai ka samu gida 20, 30, ga su nan iya ganinka sun tafi, iya ganinka. Kuma gwamnatin ta yarda in dai kai ɗan ƙasa ne, har da baƙi na waje, ɗan Najeriya yanzu zai iya zuwa ya je cikin sauƙi ya mallaki gidan, gwamnatin ƙasan ta yarda mishi. To ballantana yan ƙasan. Kuma abin da zai baka mamaki ya burge ka shine ana zaune sai ka ga shugaban ƙasa da kanshi ya zo ya sa kambas ana hawa da shi yana duba ginin. Idan ɗan kwangila ya kuskure taɓa wani bulo ko wani abu ya ji bai da kyau, to ya shiga uku, ya shiga uku, ya lalace. To mu ko ga mana yanzu ka gani, duk dajin namu ma mutane ake sacewa ɓoye, ba gidaje ake ba. Shi kenan. To kaga irin wannan shi yasa idan Allah yi ka musulmi a Najeriya, kawai ka bi Allah, kamar yadda Malam Jafar yake faɗa, Allah ya masa rahama. Kawai ka bi Allah ka zauna lafiya. Amma a ƙasan nan fa an riga reza fa ta yanki ba ƙauye, saboda mu muna da wani rashin hankali a ƙasan nan. Hatta elite ɗinmu mahaukata ne. Elite ɗinmu, masu ilimin cikinmu da shugabanninmu mahaukata ne. Ya kamata duk a kai su gidan taɓin hankali a binciki lafiyan kwakwalansu. Mutum sai ya saci dukiya ya kai inda ba za ta dawo ba. Wanda ya saci dukiyan domin su ba sai su dawo da dukiyar ba, su ma sai dai su zama bayi a wurin dukiyar, ba za ta taɓa dawowa ba. Kuma sannan a je lahira ga hisabi yana jiran mutum. An fitar da dukiya don a yi aikin kwalta, mutane tsiraru sun taru sun cinye. An bar da titi da rami, mota ta buga ta fashe, mutum ya mutu har lahira. Na rantse da Allah sai an maka hisabi game da ran shi, in dai kana cikin wanda suka ci wannan dukiyar. Akwai wani daga cikin iyayen yara a makarantarmu na Alfaruk Islamic Academy, bai jima ba, gab da azumin nan, wallahi malam, accident ya yi, mota ta kama da wuta, wallahi haka ya ƙone kurmus, yanda ka sa a gasa kaza a cikin motar na, haka Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ɗaya ne daga cikin iyayen yara a makarantarmu. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ne makoman shi. To idan wannan hatsarin da ya yi dalilinsa.
Hanya ce da ya kamata a gyara ba a gyara ba. Wallahi da ɗan kwangilan da wanda ya ci kuɗin duk sai Allah ya tutse su, in dai da gangar suka haɗa baki suka yi haka. Sai a ba da kwangila, sai a je a sa kuɗi a fixed account, wurin da kuɗin zai ta haihuwan kansa da riba, ya ta haihuwan kansa. Bayan wani lokaci shikenan sai a cire riban, a yi abin da za a yi da sauran. Shi ma kuma a ƙi gama, a yi ta delay har sai gwamnati ta sauka, sai a gudu, sai a gudu. In wani gwamnatin ta zo sai a ba da cin hanci, shikenan. Ai wannan rashin hankali kenan lamba ɗaya. Ya kamata a rinka koya mutane kishin ƙasa da kishin al'umma. Shine babban abin da muka rasa a Najeriya. Ba mu da kishin ƙasarmu, ba mu da kishi. Wallahi dabbobi sun fi mu sanin darajan abin da suka mallaka, wasu dabbobin fiye da mu mutanen Najeriya, fiye da mu. Duk wanda ya samu na ƙasa mutane ke tafiyarsa, ya naƙasa al'umman, ya naƙasa gobansa, ya naƙasa na 'ya'yansa, ya naƙasa har abin da bai buƙata sai ya sata. Har abin da mutum bai buƙata sai ya sata. Ina za ka je da shi? Abin da za a wanke ka sa ka kabari tsirara tsirara, daga kai sai alawayyo, tufafi ko ɗinka ta ba za a yi ba, haka za a turmushe mutum. Wannan ma ya samu gata an masa sallan kenan, ba wani halin ya shiga ba da ba a san inda yake ba. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce wassalatu nurun, ita sallah haske ne. Kaga annur mun faɗa, mun fassara wannan hadisin, ba mu samu cikakken lokaci ba ne muka dawo. Wassalatu nurun ko sallah haske ce, haske wanda babu zafi a ciki. Shine bambancin shi da addiya da za mu gani a gaba. Addiya'u haske ne wanda yake da zafi kamar na rana da makamantansu. Kaga yana rana ita a karan kanta tana jin tana zafi, amma wanda kuma ba ita ba yana amfana da hasken. Shi yasa haƙuri haka haƙuri yake, kai mai yin sa kakan ji babu daɗi, amma wanda kai haƙurin a kansa shi kuma yana mora ya ji daɗi. Ina fata mun fahimta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was salatu nurun, sallah haske ce, haske ce ta kowane fuska, haske ne na gabbai. Duk mai yin sallah sai kaga Allah ya sa mishi haske na imani a tare da shi. Shi musulmi duk inda ya shiga, inda yana kiyaye sallah, da ka gan shi zaka gane shi, da ka gan shi zaka gane shi. In dai musulmi ne sai kaga akwai wannan haiba da kwarjinin da haske na sallah da imani a tattare da shi. Wasadaqatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sadaka da muke yi burhanun, hujja ce. Ina ma'ana burhanun? Ma'ana hujja ce ta gaskiyan imanin mai yinta. Duk wanda kaga ya fitar ya ba da, ya yadda Allah zai biya shi ne. Wanda bai yadda da ranar lahira ba bai cika yin sadaka ba. Shi yasa Allah ta'ala ta alladhina la yutuna zakata, ko wanda ba su imani lahira ba, suratul Shura, Allah ce zaka ga ba sa yin zakka saboda ba su yadda cewa Allah zai dawo musu da shi ba, gani suke wayansu ya ba su kuma wayansu zai fishe su. To amma shi mai yin sadaka ya yarda cewa akwai gida ta biyu wanda Allah yake biya da shi. Yaran nan su dawo cikin masallaci su Abdullah. Allah sallallahu alaihi wasallam ce as-sadaqatu burhanun, sadaka hujja ce ta gaskiyan imanin wanda yake yin sadaka din. Shi yasa za ku ga Allah ta'ala ko jihadi zai ce a yi, to galibi sai ya ce a fara yi da dukiya kafin ya ce a yi da rayuka. Saboda duk wanda zai yadda ya ba da ran shi to zai iya ba da dukiya. Wanda ya hana dukiya to ba zai iya baka ran shi ba, ba zai iya baka rayuwar shi ba. Shi yasa Allah ta'ala zai ce jahidu bi amwalikum wa ajahidu bi amwalikum, sai ce wa anfusikum. Ku yi jihadi da dukiyoyinku sannan kuma da rayukanku. Saboda ana gane gaskiyan idan jihadin jiki ya kama za ka iya yi ne a lokacin da aka ga kana iya ba da dukiyarka da kake so sannan ka bayar. Shi yasa Allah ta'ala da kanshi ma ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa dacewa da nagarta ku zama mutanen kirki yadda ya kamata ba, ko ba za ku dace da gidan aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so, wanda ita ce dukiya. Innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam yana tsananin son lafiya, yana tsananin son dukiya, yana tsananin son duk abin da zai amfane shi. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce was sabru diya, haƙuri kuma haske ne. Haƙuri a matakai guda uku kamar yadda malamai suka kassama su, suka kassama akan cewa na farko haƙuri wurin bin Allah. Haƙuri wurin bin Allah, bin Allah ta'ala, Allah da kansa a wasu ayyukan yakan faɗi cewa yana da girma. Hafizu menene na sallah, wa inna hala kabira, menene farkon ayan?
Wasta'inu bis sabri was sala ko wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah ta'ala ce ku nemi a taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar haƙuri da kuma yin sallah. Allah ta'ala san wannan je ka dawon, ka tashi bacci, ka koma, ka bar rumfanka, ka tafi, ka kwanta, ka tashi, ka kaza, ka gaji, ka fito da zafi da ruwa da rana da menene duka, kana kan hanyar zuwa kai ma Allah sujada. Allah ce wa inna hala kabira, ni Allah na san tana da girma, ba mai iya kiyaye ta sai mai jin tsoro na, wanda ya yadda ina da abin da zan bashi wanda ya fi wanda shi yake mu. Sannan kuma sallah, duk wanda ya tozarta ta, to kar ku bashi amana, zai ci amanar ku. Duk mutumin da bai kiyaye sallah ba zai tsare maka amana ba, saboda sallah amanar Allah ce. Kuma duk wanda ya kasa kiyaye ma Allah amanan shi, cin amanan dan adam shi yafi sauƙi a wurin shi. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal qur'an, kaga alqur'ani hujjatul laka, dalili ne da zai sa ka shiga aljanna, au alaika, ko dalili ne da zai sa mutum ya shiga gidan wuta. Bi ma'ana, duk wanda ya yi imani da alkur'ani, na farko kenan imani da shi, na biyu gaskata duk abin da ya faɗa, na uku tadabburi, lura, zurfafa tunani a cikin abin da ƙur'anin yake faɗa. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Wannan zurfafa tunani game da abin da ya faɗa na sanin ma'anoninsa da kuma aiki da abin da ya ƙunsa da kuma yawan karanta shi. Warattilil qur'ana tartila wa an atluwal qur'an faqra'u ma tayassara min alquran yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. Wannan kaga duk suna magana ne ayoyin akan karanta alqur'ani, ba ma karanta shi ba, yawan karanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da azumi da qur'ani za su yi ceto ranar alkiyama. Azumi zai ce, ya Allah, na hana shi ci, na hana shi sha, na hana shi dukkan sha'awansa, ya kame don jin tsoronka ya Allah, ya cika ni, don Allah ya Allah ni ma a yau ka bani ceton shi. Sai Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba azumi da sallah ce da azumi da qur'ani ceton mutum a ranar alkiyama. To hujjatul laka kenan, wanda ya aiki da shi, imani da shi, karanta shi, kuma wannan shine hujjatul lak. Au alaika, ko kuma ya zama hujja ne da zai halaka mutum ya kai shi gidan wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zai kai ƙaran wasu mutane wurin Allah ranar alkiyama. Laifinsu shine ba sa karanta alkur'ani, shine laifinsu. Wanda zai kai ƙaransu shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kotun da za a je kuma kotun Allah ce, shine faɗin Allah ta'ala cikin suratul Furqan: wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ya Ubangiji, haka annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa, ya ce ya Ubangiji, ga waɗannan al'umma na ne sun nisanci littafi ƙur'ani da ka aike ni da shi. Kamar fa annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ya Allah, ka sani shekara 23 kana mun wahayi. Wannan wahayin da ake ma annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa bai taɓa samun kanshi a yanayin da yake shan wahala a rayuwar shi ba kamar sanda wahayi yake saukan masa. Yace bai taɓa samun kansa a cikin yanayin da yake shan wahala kamar lokacin da wahayi yake sauka a gare shi ba. Sannan na biyu, sakamakon wannan wahayin ne aka fasa mai goshi, aka karya mai haƙori, ya je Ta'if aka jefe shi, jini ya dinga zuba, har sai da Allah ya turo mala'ika ya ce me kake so a yi musu? Ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da su, ba su sani ba ne, da sun sani su za su riƙe ni hannu bibbiyu. Shi yasa duk sanda sunna ta zo kai inkarin ta, ka shiga uku. Da kaga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce wannan umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, malam kakkai lissafin me zai faru, shiga tukuna kafin kai tunani na biyu. Shiga ayi da kai, kakka bari, saboda ita sunna jirgin annabi Nuhu ne alaihi salam. Duk inda kaga ana sunna, in dai sunna ce da gaske, ita ce ba sunsuna ba ce, sunna ce tsayayya rayayya irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi ko ka taimake ta ko kar ka taimake ta, ko ka shiga ayi da kai ko kar ka shiga, sai jirgin ya daga ya tafi ya barka. Don haka in ka hau kai za ka yi daraja ba ita ba, domin wannan addinin da kake gani, wallahu mutimmu nurihi, Allah shi ke cika hasken, ba dan adam ba, ba dan adam ba. To don haka nan Au hujja au alaika yana cikin mutum ya zamto bai karanta Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa qala rasul, Allah ya ce manzo ce, ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, ga waɗannan mutanen daga cikin mutane na, ya Allah, menene laifinsu? Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, shine sun nisanci alqur'ani, ba sa karanta shi, ba sa koyan shi, ballantana su yi aiki da shi ko su koyar da shi. Yanzu zan ba ku assignment inda kowannen mai je tambayi kanshi, ka ƙirga kwananka nawa a duniya daga ran da aka haife ka. Kwananka nawa? Kwananka nawa? Ko watanka nawa? Ko satinka nawa? Ka ƙirga kowane sati da ka yi a duniya. Kai ta ka zauna, ka ƙirga ko satittikanka ko kwanakinka, ka gwama su da ayoyin Ƙur'ani. Ayoyi nawa ne a ce kullum aya nawa kake fahimta na Ƙur'ani? Ka ɗauka ma daga ran da ka balaga kai hankalin kanka. Wani ba ruwan shi. Tun ana zamanin jarida, ba jaridan da bai karanta ba, wani grammatic abin nan da za a sa na Turanci da ba zai gane mai ake nufi ba. Amma a Ƙur'ani makaho ne shi. Waɗanda Allah ke cewa summun bukmun umyun, summun kurame, umyun makafi, bebaye. Me ake nufi? Duk wa'azin da Ƙur'anin ke yi ba sa ganewa, saboda duniyanci suka sa a gaba. Yalamuna zahiran min alhayatid duniya. In dai fa duniya ne, to sun riga kowa farkawa, sun santa ciki da bai, kuma har gobe ita suke mafagamniya. Ga kashinsu ya fara taushi, ga shekarunsu sun yi nisa, duk ba su gane Allah da musu wa'azi ba. Wa nukhawwifuhum, Allah ce muna ba su tsoro fa dan su dawo, sun kusa shiga kabari, shekarun na sama. Fa ma yaziduhum illa tughyanan, amma ƙara butulce ma Allah da girman kai suke ƙara. Ai by next year ma, by this time mun progressing zuwa kaza. Ai ya sa ai ka yaudari kanka malam. Ai a wannan lokacin ka ƙara nisa a lahira ne baka sani ba, ko baka mutu ba an shaka musulla. Ma za qaddamta lidinillah. Manzo Allah sallallahu Qur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Ku ji tsoron Allah. Allah ce ya ku masu imani, ba fa da kowane karabitin mutum Allah ke wannan maganan ba, sai wanda ya da mumini ne shi mai imani. Tare da wannan Allah ya ce kowace rai ta duba ta ga me ta yi dan gobe kiyama, me ta yi. Yanzu certificate ɗinka nawa? Kana da na primary, kana da testimonial, kana da certificate, kana da na JSS, kana da na SS, wani na da na digiri, wani na da na diploma, wani yana da kaza. Amma wallahi tallahi wani yanzu ko certificate na islamiyya bai da shi, na islamiyya na saukan Qur'ani da ake bai da shi, bai da shi. In ka ƙirga homework da assignment ɗin da ka yi, subject kaza, subject kaza, sun kai izubi nawa? Amma Qur'ani izufin ka nawa? Izufin ka nawa a karance? Aya nawa kake ganin yanzu ka zauna gaban masanin Qur'ani ka karanta ba zai ci ka gyara ba? Ayoyi nawa ne a Qur'ani? Wallahi za ku yi mamaki, ina muku rantsuwa da Allah, ba ku sa ni rantsuwa ba, da za a zo sallan Juma'a tara jama'a a ce sai wanda ya karanta Fatiha daidai zai fita, za a ji kunya. Fatiha dai kaga sai da ita sallah ke cika ko? Wallahi musulmai da yawa ba su iya Fatiha ba, wallahi ba su iya ba, kuma ko a jikinsu, ko a jikinsu. Amma sun san harkan kasuwa, sun san da suke auren kyawawan mata, sun san komai, sun sani. Duk yadda za ka biyo ta duniya ba za ka layance musu ba. Amma addini shikenan, shikenan. Sai a magana ce ka sa addini na Allah ne, shi ke taimakon addinin shi, ya aiko annabi, ya ƙyale mu da hankalinmu mana, ya saukar da littafi, aka halaka wasu mutane dan ba su yi ba. Kai kana nan saboda sakarci, wai kana tunanin a addini Allah zai kare abin shi? A'a, Allah ta'ala ma ko a yaƙi cewa qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aidikum, ku tashi imalu. Annan Allah ya ce ku yi aiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi ku bauta mu Allah. To Qur'ani hujja ne akan wasu, hujja ne akan wasu. Wani bai karanta shi, bai ma san ma'anan shi ba, kuma bai damu ba. Wato sauƙin abin shine a ce kana koya ko baka iya ba, amma ka shiga layin masu fagamniyan koya, to ka tsira. Amma wallahi bari ku jin gaya muku, duk wanda ya kuskura bai iya Ƙur'ani ba, baya koyansa kuma ya miƙe kafa, wallahi sai ya ci wahala a lahira, wallahi sai ya wahala. In dai musulmi ne mutum, zai gaya musu, zai gaya musu ƙwarai. Ba fa ni na faɗa ba, sai in kawo muku hadisai. Mu ɗauki hadisi ɗaya, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, hadisin istikhara. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu istikhara kama yu'allimuna surata min alquran.
Annabi sallallahu alaihi kan zaunar da sahabbai ya koya musu Qur'ani. Sahabin nan fa ba Quraishi ne, larabcin nan yaran shi ne, larabcin nan yaran shi ne, amma ake koya mishi. Sallallahu ya koyar da su kuma su zo su koya, har sai da yasa aka sa su Ubay bin Ka'ab, su Abu Musa al-Ash'ari, su Abdullah ibn Mas'ud, ga su nan su ne malaman Qur'ani na al'umman nan. Haka nan sallallahu alaihi tafiya bar al'umma, kuma ya ce wanda ya iya ya tsira, wanda ke koyo ko da yana shan wahala shi ma ya tsira. Sai ya tsaya a nan. Kenan duk wanda bai iya ba, bai koya ba, ba za mu haɗu da shi a gidan rahama ba. Shi ne abin da za ka yarda da shi, ko ka ƙi ko ka so, ko ka ƙi ko ka so. To in ma ban da wauta, ya za a aiko annabi shekara 23 ana saukar mai da littafi, kai ka zo ka ce wai ta hanyar shi za ka tsira, kuma baka iya littafin ba, kuma baka damu da shi ba, kuma wurin Ubangiji za ka ta ina tuwa? Man yuti rasula faqad ata Allah. Ba za ka wurin Allah ba sai ka bi shi ba. Allah ba zai saurari kowa ba sai ta hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin hanya mafi girma da Allah zai saurari mutane bayan imani, to Qur'ani ne, Qur'ani ne. Dan shine mu'jizar da aka bashi, ita ce hanyar tsira. Ina fata mun fahimci wannan. Hujjau alaika na biyu shine masu karkatar da Qur'anin zuwa ga abin da ba shi Allah yake so a yi da shi ba, kamar masu duba, masu tsubbu, masu yin laya, masu yin sihiri. Su ma kaga ai Ƙur'anin suke amfani da shi, amma wurin saɓan Allah. A ce kaza za a rubuta ne da jinin haila, jinin al'ada na mace. A ce jinin ma wanda ya zo a farko farko shi za ki kawo, ki rubuta kaza, ki raba Ƙur'ani gida biyu, can kaza ki taka rabi, ki taka rabi, sanda rana za ta faɗi ki karanta kaza, ki ɗaga murya. Abin da fa suke sa kenan bokaye, abin da suke sa kenan. Shi yasa illan boka a cikin al'umma illa ce ta bala'i, illa ce ta fitar hankali. A musulunci boka ko ya tuba kashe shi ake, sai dai ta amfane shi a lahira in dai ana shari'ar musulunci, saboda mukaminsa ɗaya ke so ya nuna da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma almudabbiru ne, yana juyawa, yana sawa, yana hanawa, yana kuma sa ya faru. To au alaikan nan yana ciki. Shi yasa ba ma shi mai yi ba, wanda zai taka je wurin shi ya gaskata shi, annan sallallahu alaihi ce sun yi hannun riga da alqur'anin. Man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda zai je wurin dan boka ko mai duba ya gaskata shi ka abin da ya faɗa, ba wa'azi da jan hankali ya kai ka ba, ko da cewa in je in ga ko da gaskiya ne ka je, manzo Allah sallallahu alaihi ce mutum ya yadda da shi, to ya sani ya kafurce, ya butulce wa abin da aka saukar ma annabi sallallahu alaihi shine alqur'ani. Ran alkiyama kenan yana cikin waɗanda Allah zai kai karansu gaban Allah. To tambayan da zan yi in wuce gaban shine, me kuke tsammani sakamakon mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai karan shi kotun Allah? Waye sai fitar da shi? Wa zai fitar da wannan mutum? So don haka in ka san baka iya Qur'ani ba, kai da ka mutu a haka. Shine kawai magana ta gaskiya. Ka je ka dage, ka ba da himma, kai ta bugawa, Allah zai baka iya abin da ya so ya baka. Kuma idan kana kan nema ajali ya cin maka baka daina ba, annabi sallallahu alaihi ce za a kai ka aljanna. Amma musulmi ya zauna bai iya Qur'ani ba, kullum wayanka ka iya gane alert din banki, ka iya gane maganganun soyayya, ka iya karanta kaza, ka iya comment, ka iya kaza, ka iya ashar, ka zagi mutane, amma baka iya karanta littafin Allah ba, to ai haihuwa ba ta rana ba kenan. Haihuwa ba ta rana ba kwata kwata. Allah ta'ala ya fi ƙarfin yi magana da ɗan adam kai tsaye a gidan duniya, sai aiko maka wasiƙa ta Alƙur'ani ka karanta ga abin da yake so, kundin tsarin rayuwarka kenan. In kana so ka haɗa shi cikin lafiya, lami lafiya, ga tsarin nan, ka ga dama ka biyo. In ko ka kauce hanya, duk inda ka samu kanka ba zalunce ka ba. Ya Allah ka tsare mu daga halaka. Kullun nasi yagdu, manzo Allah sallallahu alaihi ce dukkan mutane sukan yi sammako su fita neman arziki. Fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda yake siyar da kansa. Fa mu'tiquha, zaka tadda wani ya yanta kansa, ya yanta kansa daga wuta, ya je ya aikata abin da Allah yake so, bai ci haram ba, bai zalunci ba. Aw mubiquha, ko kuma mutum ya zamto mai halaka kansa, ya je zalunci wani, ya aikata ma wani abin da shi bai so aikata mishi, ya tafi da haƙƙin da bai ma san inda zai ga wanda ya cuta ba, ballantana ya neme shi gafara. To daga ranar kuma sai ya zamto Allah ya fushi da mutum. Abin da ke da ban tsoro shine duk sanda mutum ya niyya aikin alkhairi, Allah yana ba shi ladan kyakkyawan niyya.
Sanda ya nufin sharri, Allah bai kama shi da wannan nufin har sai ya aikata. In ya aikata, zunubi ɗaya. Sai na Umar radiyallahu anhu ko daga cikin sahabbai ke cewa, Allah wadaran wanda zunubi ɗai ɗan shi hasirin jayi goma goman shi na lada, a je lahira a gan shi a gidan wuta. To inda matsalan take ita ne shine akwai zunubin da in mutum ya sai Allah ya fushi ya rufe kofan tuba. To nan ne bala'in yake, nan ne musibar yake. Sai mutum ya zo tun yana tsoron aikata laifi, sai laifin ya zama masa jiki, sai ya wayi gari yana halalta laifin ko yana ba laifin kariya a cikin al'umma. To daga nan mutum ya yi sallama da rahaman Allah kenan, ya zama mai fada da abin da Allah ya halalta, mai halalta abin da Allah ya haramta. To wannan yanayi ne da duk wanda ya shige shi, in ba ta rahaman Allah ba, ya shiga ramin da ba a fita, sai kuma jahannama ne za ta raba gardama tsakanin shi da ubangijinsa. Ya Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Malai ce rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a cikin wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman. At-tuhur ya ce at-tatahhuru min al-hadathi, yin tsarki daga al-hadath, abin da ya fita daga jikin mutum ta bawali ko bayan gida. Musulunci addini ne mai tsafta. Mutum ya tsaftace jikinsa da ruwa ko da hoge, ko kamar yadda muka sani a babin fiqihu, idan ba kaza a taimama ko a tsarki da hoge ko kaza. Allah dai bai da a zauna haka nan da rashin tsafta a jiki ba, saboda ana zuwa fadansa a bauta masa, a gaishe shi. Kaga ko gidan surukinka za ka baka zuwa da kowace irin shiga. Idan za ka wurin sarki yana da daraja da martaba, ba za ka je da kowace irin shiga ba. Kamar yadda idan za ka je wurin wani mai matsayi da mukami, shi ma za ka ga sai ka yi ƙoƙari ka yi shiga wanda za ta yi daidai da matsayin abin da za ka yi. Haka ne ko? To haka nan Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mathalul a'la. Ai ba wanda ya fi Allah son ya ga mutum cikin kamala da yanda zai ga an girmama shi, an mutunta addininsa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan kenan. A musulunci baya son mutum ya zauna da najasa a jikinsa ko makamancin wannan. Cewa da nan sallallahu alaihi shatrul iman, yanki ne na imani, yanki na nufin nisf, shine rabi. Idan mutum yana da tsarki na jiki, kai kanka ka fi jin saka yau da jin ni'ima a jikinka. Ko wanka kai sai ka ji ka, ko alola kai, kana gama alola sai ka ji kaman ƙara maka ƙarfi, sai ka ji kaman ka zubar da wani nauyi daga jikinka, kai kanka kana jin nishaɗi a cikin rayuwanka. To haka nan idan mutum ya zamto akwai tsafta a tare da shi, shi da kansa wani dattin ma fa ko bai nuna a waje ba, kai da kake jin shi a jikinka duk sai ka ji baka da sukuni har sai ka rabu da shi. To shine ma'anar shatrul iman. Sannan sai ce walhamdulillahi tamla'ul mizan, ko godiya, faɗin alhamdulillah yana cika ma'auni. Almizan ya ce ma tuqaddaru bihi a'malu fil akhirah, mun yi bayanin shi a baya, shine abin da ake auna ayyukan bayi a gidan lahira, abin da ake ɗaura ayyuka a ga kowa abin da ya aikata, a ga irin sakamakon da ya dace da shi. Wa subhanallahi, ina ne na gaba? Burhan ko? Shine a wasadaqatu burhan ko? Sadaka hujja ce, muka ce hujja na gaskiyan imanin wanda ya yi ta, ma'ana tana nuni zuwa ga wanda ya yi sadaka yana da imani. Hujjatun shine ma'ana dalili. Idan mutum ya sadaka, in an je lahira wanda bai sadaka ba yana ya ga ana cewa yana masu sadaka ku zo ga rahamar Allah, to kar ya damu, shi ya ja ma kanshi a duniya. Da ya yi sadaka shi ma da ya ga kanshi a matsayin farko. Kuma kun san sadaka nan sallallahu ce tana ƙona zunubai kamar yanda asalin wato wuta ke ƙona kirare. Ka ga yadda da an sa kirare a wuta fafa ya cinye, to kan ko gawayi ba za ka samu ba inda kirare ne, to kan ma iska zo sai tafi da shi. To kamar haka sadaka, idan kana yawan sadaka zunubanka haka za su ƙone a neme su a rasa. Kuma annan sulasa ya kwatance da cewa sadaka tana ƙona asalin wato zunubai ne, saboda su zunubai dama asali wuta suke kai mutum a ƙona shi. To tun da yanzu ya sadaka, maimakon shi a ƙona sai sadakan ta ƙona ita shi zunubin da ya aikata. Shine dalilin da malamai suka ce sa nan sulasa ya kamanta asalin wato sadaka da wuta da ƙona wannan zunubai din. Su zunubai suna kai mutum wuta, ita kuma sadaka tana hana shiga wuta. Shi yasa sai aka hada Hadisin a haka, kamar yadda malaman hadisi suka yi bayanin hadisin cikin hikima. To da haka dai duk wanda bai so ya shiga wuta, to ya lizumci yin sadaka, ya lizumci yin sadaka. Sadakan nan idan Allah ta'ala ya baka da faɗi, to ka ba da da yawa. Allah shi ma ya san awon da zai maka, gwargwadon awon ka gwargwadon sakamakonka, gwargwadon damar da Allah ya baka. Idan baka da shi ne, to wannan Allah ya san baka da shi, sai kai iya abin da shi ne gwargwadon samunka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai gwargwadon abin da aka wadata mutum da shi. Kowa wani gwargwadon shi ita ce miliyan, wani gwargwadonsa ₦100 ne. ₦100 zai iya shi, ₦100n nan ita ke matsayin miliyan ɗin wani, saboda irin wadatan da shi Allah ya yi mishi. Allah kai mana wadata na alkhairi. To can da ya ce hujjatun, ma'anan hujja shine shahadatun, ma'ana sadakan nan za ta yi shaida a gare ka ran alkiyama kai mutumin kirki ne wanda ya cancanci shiga rahaman Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nasi yagdu, dukkan na wasabru.
Shine adiya.
Ai ban kawo addiya ba yanzu, na yi na je kan hujjatun ne, gashi na a sama.
Wato adiya
Burhanun hujja ko?
Da kana zuwa ƙasa ne.
Ok, sai wanne ne? Sai diya'un.
Ya sannan sai ka hau sama.
To ai ma ban yi mubi'uha ba idan haka ne.
Gaba da Ina dai yana kasa.
Na'am. Eh, to yanzu dai biyo ni tunda kaga hujjatun, to zo mu tafi. Allah ya kai mu lafiya. Za mu yi so inda kake so din insha Allah. Alhaji Adamu, hujjatun a nan shine shahadatun, shaida ce tabbatacciya. Kullun nasu yagdu, dukkan mutane suna sammako, ai ma'ana yusbihu, mutane suna wayan gari, tunda dama subahiya ita ce mafaran hada-hada. Da safiya ta yi, daga nan kowa ke kunna injin ɗin nemansa. Waje alnan nahara ma'asha, kowa zai fara gwagwarmayan ko dai tunkuɗe ma kansa wata cuta ko ya nemi ƙoƙarin janyo ma kansa wata amfani. To wannan wurin yayin ne garin nemo amfanin ko tunkuɗa cutan, wani zai kasance mu'tiquha, ya yanta kansa, ai muharriruha, ya nemo halal, ya ci halal, kuma ya bauta ma Allah, kaga ya yanta kanshi daga azaban Allah. Sannan sai mubiquha. Mubiquha shine muhlikaha, wanda zai halaka kanshi, ya zamto bai da asalin wato samun rabauta a wannan yinin. Da manzo Allah sallallahu alaihi ce wasabru diya, to gashi mun zo inda kake so din. Wasabru, haƙuri, diya'un, ma'anan diya shine nur, dukan su ma'anan haske yake ɗauka, sai dai a mun bambanta cewa ma'anan wancan nurun shi bai da zafi, diya'un kuma shine wanda yake da zafi din, ko mun yi bayani a baya. To sai malai ce sharhul hadith, fashin bakin abin da hadisin ya kunsa. Ya ce munzu an tala fajrul Islami alal wujudi, tun farkon lokacin da hasken musulunci ya doso, ya bullo gidan duniya, ai ma'ana tun farkon lokacin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tun farkon manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da jakadancin sa, ashraqa nurut tauhid, sai hasken tauhidi ya haska fil qulubi, a cikin zukatan mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zuwa da musulunci, duk mai hankali ya yarda da shi. Sayyidina Abubakar yana gani, ya ce dama shi ya san Allah zai yi wani abu game da abin da ake yi, amma me Allah zai yi bai sani ba. Amma shi dai ya kalli yanda ake shan giya a timbele, mutumin da ke da kamala da girma da izza idan mutane, sai a gan shi yana tumbele, yana sambatu akan titi, ya faɗi a kwata, ya tashi rigan shi duk ƙasa. Ya ce ni tun da na ga wannan na san kai, wannan hauragiyan inda akwai Ubangiji to na abu zai faru. Ina fata mun fahimta, mai hankali ma mu dan adam ba zai ɗauka ba. To ilai ko kaga shi yasa sai na Abubakar shi bai taɓa shan giya ba kafin musulunci ko bayan musulunci, bai taɓa ba. Saboda ya ce shi tun da ya auna giya ya ga yadda take kawai ya gane kai, wannan ba sabgan masu mutunci ba ne. Bayan da za a mutu yana da mutunci ya yi mu'amala da kayan maye, ba zai yiwu ba. Ina fata mun gane wannan. To tun farkon zuwan musulunci tauhidi ya haska zukata, wal islam, addinin musulunci kuma ya ɗora, yunadi, yana kira, bi taharatil qulub, da tsarkin zuciya. Dan musulunci zukata yake gyarawa. Duk abin da za ka yi, shi yasa ko gwamnati ya kamata ta ƙara ba da muhimmanci musamman wurin amfani da malamai wurin kira da gyara zukatan mutane.
Kira da gyara zukatan mutane. Idan an ce mutane, ba lallai fa gama garin mutane haka ordinary faran hula iri na irin ku ba, a'a, hatta jami'an su, jami'an gwamnati. Ya kamata akwai courses da gwamnati take ba muhimmanci na gyara zukatan al'umma, a rinka tarbiyyan zukatan shugabanni da jami'an tsaro da masu kula da kiwon lafiya da masu kula da ɓangarorin ilimi da dukkan ɓangarori na gwamnati wanda suke musulmai. A yi amfani da malamai rabbaniyun na gaske, malamai na Allah, wurin amfani da su suna koyar da su tarbiyya na sanin muhimmancin amana da kiyaye ta. Su ma waɗancan da abin da suka yi imani da shi zai iya kawo gyaran zukata, gwamnati ta ƙarfafe su su yi abin da suke ga shine gyara a wurinsu su. Wallahi idan aka gwada wannan, ina tabbatar muku ci gaban da za a samu sai yafi wanda ake samu da bindiga da makami a cikin al'umma. To kaga jami'in tsaro, bindiga hannun shi na hagu, kuma ya miƙa ma hannun dama ka bashi cin hanci. To me amfanin bindiga? Me amfanin bindiga? Ba ta da wani amfani. Kuma wanda zai wannan ba zai gagara haɗa baki da shi a cuce, a kashe mutum don a samu dukiyan ba, don ya nuna ita yake so. Kuma gwamnatin ba ta yunkurin ta gyara halayen nasu ba. Na gaya muku wata magana, ban san ko a nan ba ne. Ni a Jidda, Saudi Arabia, na ga hall ɗin, har hall ɗin sai da aka kai mu, wasu organizations ne, wata organization ce. Su wurin waɗannan sojojin da kake gani, musamman da ake tura su aiki a haram ɗin nan, masu kula da mutane, wallahi sai an musu tarbiyyan imani kafin a yi musu na gangan jiki. Ko in sun gama na jikin, sai sun yi wata guda malamai ke musu tarbiyyar ruhi da imani da hatsarin da za su sa kansu idan suka ci amana a wannan aikin kakin da za a sa musu, ba su kai ga sa kakin ba, da kuma muhimmanci da darajar da za su samu a ƙasansu, da yadda za su bar tarihi mai kyau da 'ya'yansu da matansu da ƙabilansu da addininsu. Za su bar rekod mai kyau idan suka yi aiki na ƙwarai a wannan kakin. Shi yasa da wuya ka gansu suna cin hanci, da wuya. Duk wanda ya attempt ya ba su cin hanci ma ya shiga uku, wallahi ya shiga. In akwai tara su tara mutum ya shige su. Za ka tarda ba wai jami'in tsaro ba. Ni akwai abokina da ya je aikin hajji, rashin lafiya ya kama shi a Jidda, ya zama na ba zai iya karasa ba, sai ya ce gaskiya zai kwanta asibiti, saboda idan ya tafi a haka yana zai iya samun matsala. Ya shiga asibiti. Da ya shiga asibitin nan, kusan riyal 5,000 aka caje shi na bayan ya kwana 2 a asibitin, riyal 5,000. Zai fita, ya je zai biya, sai aka ce akwai wani mai kuɗi a Saudiya ya zo ya narka kuɗi a akauntin asibitin, ya ce duk wanda ya shigo Saudiya, inda ya ba da passport ɗin shi akwai bizan hajji ko umara, to a ɗauka a kuɗin shi a yi mishi magani fi sabilillah. Kuɗin na akauntin asibitin. Haka suka faɗa likitocin, suka ce inda hajji ka shigo ko umara, ba kasuwanci ba, hajji ko umara, to wannan mutumin an riga an biya kuɗin rashin lafiyan ka tun kafin kai rashin lafiya. Ya ce ya ji farin ciki a ransa, duk da shi ma yana da rufa asiri, amma ya ce ya ji daɗi. To me nake son gaya muku, da ya fito, ya ce saboda murna da jin daɗi, sai ga wata tsohuwa, sai ya ɗauki riyal 500 ya ba ta kyauta a matsayin zai ba ta sadaka. To wallahi sai da aka kusa ɗaure shi. Wallahi malam, cewa ta yi dan me zai ba ta kuɗi, da wani dalili, da wani da tsohuwa ce fa ta haife shi jika da shi, da wani dalili zai ba ta kuɗi? Ta tara mai kwarmato, sai da sojoji suka zo. Ya ce shi ba ko ne bai san kala. Aka ce ina, ai ba haka ba, kawai zuciyar ba matacciya ba ce, ba matacciya ba ce. To mu ko nan ka zo ka ba bakere da handama, talaka ya sata, mai kuɗi ya sata, na ƙasa ya sata, na sama ya sata, shikenan, shikenan. Sama ba amana, ƙasa ba amana. To shikenan, shugaba a ofis ya sata, ya cuta, ya ha'inci, mai kasa gyaɗa ma ta yi nata ha'incin. To ina za mu? Ina za mu? Ya za Allah ba zai ɗanɗana mana kuɗa ba? Ka karanta Suratul Mutaffifin. Ya kamata duk 'yan kasuwa a zaunar da su a yi musu tafsirin Suratul Mutaffifin, a yi musu tafsirin Suratul Mutaffifin. Duk wanda zai fara kasuwanci, ka je ka samu wani malami na sunna don Allah ya maka tafsirin Suratul Mutaffifin. Da wannan ne malam zaka san cewan ka yi ko kar ka yi, ba sai an maka faɗa ba. Saura minti 10, to mun matsa don mu gama, don wancan satin mun fara wannan. Malam ya ce wal islamu yunadi, musulunci yana kira, bi taharatil qulub wal abdan, zuwa ga mutsarkake zukatanmu da jikunanmu. Wa bi tahuri tarsakhul aqida, Da tsarki ne kuma aƙida ingantacciya take kafuwa a cikin zuciya. Wa taqwal iman, kuma da tsarki ne imani yake ƙarfi. Idan kuma imani ya ƙarfi, to aljanna ta tabbata. Ya Allah, sanya mu a cikin su don tsarkin sunayenka. Wa rasulun alhakim, manzan mu tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, yubayyinu lana, yana mana bayani a sarari, makanata tahuri min kulli rijisin wa najisin, matsayin da tsarki yake da shi daga tsarki na datti da na najasa. Tsarki na datti shine wanda yake jikin tufafi, ko na najasa wanda zai fito daga jiki, ko ya taba tufafin ko bai taba tufafin ba, in dai ya fita to ba za a bauta ma Allah ba tare da an gusar da shi ba. Fal iman, don haka nan mu sani shi imani yaktamilu bihi, yana cika ne da wannan tsarkin da ake kiran mu zuwa gare shi. Kama anna dhikrallahi tabaraka wa ta'ala min hamdin wa tasbihin yazidu fil hasanatil mu'min yawm al-qiyamah, kamar yadda ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kama daga abin da yake godiya ne ga Allah, faɗin alhamdulillah, wa tasbihin, da faɗin subhanallahi, waɗannan a yazidu, yana ƙarawa, fi hasanatil mu'min, a cikin kyawawan ayyukan mumini, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Walhamdulillah, mutum ya ce alhamdulillahi, wa tasbihi, da faɗin subhanallah. Faɗin subhanallah ma'anan la ilaha illallah yake kunshe da shi. Idan ka ce subhanallahi, shine kamanan la ilaha. Subhanallah, ka tsarkake Allah ga duk wani abu da ake jingina mishi wanda bai cancance shi ba. Kaga shine la ilaha, babu mota bisa cancanta. Alhamdulillah shike matsayin illallah. Shi yasa a can da ya ce subhanallah walhamdulillah, kamar la ilaha illallah ne. Walhamdulillah, ka tabbatar da duk wani yabo da kirari da cancanta ga Allah, shine ma'anan illallah din. Daga cikin sa akwai bauta masa shi shi kadai. Ina fata mun gane. Shi yasa duk abin da za ka yi duniya, kar ka gushe cikin faɗin subhanallah walhamdulillah. Waɗannan abu biyun, kowane yanayi kake, ka rinka faɗin su, kuma Allah ya taimake ka, za ka ga kayi ƙarshe mai kyau. Ya Allah, ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Yamla'ani, su biyun da alhamdulillah da subhanallah, suna cika al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗanta. Wannan cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tamla'u ma baina samawa, menene, tamla'u ma baina sama'i wal ardi, ko? To shine ce kinayatan, wannan ishara ne, nuni ne an izami sha'anihi ma inda Allah, cewa subhanallah alhamdulillah ɗin nan ba ƙaramin matsayi suke da shi wurin Allah ba. Da aka ce za su cika sama da ƙasa, ma'ana kai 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 kai, ko na Malam Idris Abdullahi ce kai, eh, ka ji ko? Allah sarki malam, kwanta kabarin ka lafiya, Allah ya masa rahama. Wa salatul mu'min, sallan da mumini kuwa zai yi wanda ta kasance kamilatal arkan, tana cike da rukunai, takunu lahu nuran fi hayatihi, wannan sallan za ta zamto haske ne a gare shi a cikin rayuwarsa, wa fi qabrihi, haka nan a cikin kabarinsa. Ya Allah, ka sa te mana rana duniya da lahira. Wa baina yadaihi, sannan kuma sallah in dai cikakkiya ne za ta yi maka amfani a gaba gare ka. Wa huwa sa'irun ala siratil mustaqim, a lokacin da mutum ke tafiya akan hanya madaidaiciya. Ko dai zamto ana nufin a duniya duk abin da zaka ka kiyaye sallah, duk wanda ya so ya cutar da kai to Allah zai kare ka. Ko kuma ya zamto ana nufa akan sirati, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yau. An gane ko? To koma dai wanne ne shine. Kun ga ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kirari da haske kaman zuwa ga sallah. In ka fita za ka masallaci, ka ga addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ja'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura, wa kai hasidi ce waj'alni Nura, ni kaina ka sani in zama haske mai alkhairi a kaina, mai alkhairi ga wani na. Me wannan ke nufi? In ka kiyaye sallah sai rayuwanka ta yi albarkan da sai wani ya sa maka albarka. Shine gaskiyan magana. Wai ina sharhin Hisnul Muslim ɗinmu ne? Mun gama? Ba mu gama ba, amma mata muke ma ko? Darasi bakwai muka yi. To mun gama mata, za mu yi a masallaci ko mun gama? Gaskiya za mu yi sharhin Hisnul Muslim, amma ka san sunan darasin? Ba boka ba laya. Haka za mu samu darasin suna kawai, manzo Allah ya ishe mu sallallahu alaihi wasallam. Sharhin Hisnul Muslim za mu yi insha Allah, amma taken karatun ba boka ba laya.
A haka za mu tafi, annabi ya ishe mu sallallahu alaihi wasallam. Hisnul Muslim yayi ban son kawo ta kissa sai wata rana, lokaci ya kure, amma insha Allah za mu yi Hisnul Muslim bi idnillahi ta'ala. Ku sa wannan a ranku da yaddan Allah. To shine sai a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fi qabr, malai ce fi qabrihi, ko ku ya haƙuri, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ina kaunansa ne. Wa baina yadayhi, da kuma gaba gare shi, wa huwa sa'irun ala siratil mustaqim, shi muka fassara. Wa ma yatasaddaqu bihi almuslim, kun ga abin da mutum musulmi zai ɗauka ya bayar a matsayin sadaka, amma da sharadi sanda ya bayar da sadakan nan ibtigha a wajhi rabbih, yana mai neman samun yardan ubangijinsa, wa laysa riya, bai yi dan mutane su gani ba, yakunu shahidan lahu yawmal qiyama, wannan sadakan zai yi shaida a gare ka, kai mai imani ne da ka cancanta aljanna ranar alkiyama. Ya Allah ka sa mu a ciki. Wa tilawatul Qur'an, kun ga karanta alqur'ani tilawatan shar'iyya, karatu irin ta shari'a. An yi tsallake? Kama anna to gaskiya ba shi a nawa. Wa ma yatasaddaqu bihi almuslim ibtiga'a wajhi rabbih wa laysa riya yakunu shahidan lahu yawm alqiyama. Sai me? A to ban da shi, wani ya bani karanta saboda masu bin mu. Wasu akwai masu karantar da littafin da yawa yanzu haka har a Gombe saboda karatun da muke. Akwai wanda sun sa shi a majalisi. Na yake? Na'am, gashi nan ko? Ya kunu shahidan lahu kama anna sabrahu ala alqada'i, kamar yadda haƙurin da mutum zai yi alal qada'i akan abin da Allah ya zartas a kansa na ƙaddara, yuniru lahu tariq, zai haska masa hanya, haithu tankashifu humumahu, ta yanda wannan haƙurin zai Allah zai janyo ya yaye masa dukkan damuwa da yake ciki na duniya da na lahira. To ga abinka, bugu na yafi naku kyau. Yau dai kun ci ne da yaƙi, kuna da abin daban da shi. Ni ma wata ran zan zo da littafin da ba ku da shin Allah yadda. Sai wa tilawatul Qur'an, nan daidai ne ko? Ya bayan ka aran ma. Wa tilawatul Qur'ani tilawatan shar'iyya, karanta alqur'ani karantawa yanda shari'a ta koyar, ba karanta irin mai wargi da wasa ba. Na ga wani bidiyo na karanta Qur'ani har yana jeho Hausa a ciki. Aka ce shaidan ya ce dan banza ba wannan ka harji ne ya ɗibe shi ko? Eh, Allah ya yafe mishi, amma dai a gyara. Eh, a gyara. Ya yi kyau, hadda na da kyau, tilawa na da kyau, Allah ya ba da albarka. In Allah da muna nan za mu sa musaffa a masallacin na Malam Murtala bi idnillah. Za mu sa musaffa alqur'ani in Allah ya yarda, ko da a sati izu ɗaya ne ko a ran ma haka muka yi izu ɗaya ne ko kar ku cika mana kuwa hal da mu. Ko da izu ɗaya ɗan ne a fara ana yi, za a zo in Allah da za mu sa na a hankali, eh, za mu sa musaffa Allah da koda ta izufi ɗaya ne. Alhaji da muka ne mai masaukin shayi. In Allah da mun wannan tattauna da aran masu Malam Isa, ku ne dai bai magana da ku ba, amma Allah da za mu zo mu sa majalisi na musaffa kawai ta Qur'ani. Kai Malam Isa ai ka san biyu ke, ka gane me nake nufi. Eh, insha Allah da mai sauraron da mai karatun duk Allah zai sa sa aljanna insha Allah, kuma zai sa mutane kwaɗayi da shauƙin haddan Qur'ani. Eh, ana yin shayi zaka ga an zo, inda akwai shayi to za shi Qur'ani yana da alaka da shayi, musamman ya ji na'ana'a. Jama'a ku yi majalisa alqur'ani, akwai ceto a cikinsa. Mu je a gurje ko mika ko na cinye lokacin ya haƙuri to gangara. Ya ce karatu irin ta shari'a tashfa'u lahu inda rabbih, za ta ceci bawa a wurin ubangijinsa. Ya Allah ka sa muna ciki. Amma man arada anil Qur'an, amma kun ga wanda ya ba da baya ya juya ya ba Qur'ani baya, fa huwa khasmuhu yawmal qiyama, to shine wanda za Qur'ani zai kai karan shi su yi rikici a gaban Allah shi da Qur'ani. Kun ga dai wancan ayan ta tabbata. Allah kai mana tsariya Allah. Wa yusawwiru lana Rasulullahi sallallahu rasulul hakim, kuma yana suranta mana, yana misalta mana manzanmu mai hikima sallallahu alaihi wasallam ahwala hayatina, yanayin yanda rayuwarmu take. Yake gaya mana faman kharaja min baitihi, duk mutumin da ya fita daga gidansa, sa'iyan ala rizqihi, yana mai ƙoƙarin ya nemi arzikinsa na rayuwa, mutawakkilan ala khaliqihi, yana mai dogaro ga ubangijinsa, huwa insanun, wannan shine mutumin da Wa nafsahu, ya kara kansa, min ghadabillahi, daga fushin Allah. Haithu kana sa'yuhu, domin wannan fita da yana neman arziki yana mai dogaro ga Allah, ya kasance ƙoƙarinsa da faɗi tashinsa tayyiban, wato halastacce ne, tayyiban wa abu ne wanda yake mai daɗi, halalan kuma wanda Allah ya halasta. Walwailu, shiga uku da taɓewa ku. Ad-durusul mustafadatu min al-hadith, bari in jero su darussan da za mu amfana da su a cikin wannan hadisi. Na farko, yad'u al-islam ila taharatil qalbi wal jasad. Mun fahimci musulunci yana kira zuwa ga tsarkin zuciya da tsarki na jiki. Fa'ida ta biyu, as-salatul kamila, sallah cikakkiya wanda aka yi ta yanda Allah yake so kuma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ita ce kamila. Nurun, wannan sallan takan zama haske, lil mu'min, ga mumini, min duniya, daga nan duniya, wa ukhra, da kuma ɗayan rayuwar mu ta lahira, duk tana amfani. Na uku, la tadayya'u sadaqa, kada ka tozarta sadaka, fahiya tasunul mal, domin ta sadaka tana ba dukiya kariya, wato nammihi, kuma tana haɓaka dukiyan ta masa albarka. Na huɗu, la thawaba fil qur'an, ba wani lada da mutum ke samu kadai dan ya san ƙur'ani ko ya karanta shi, illa bil amal bihi, sai ya yi aiki da shi. Ma'ana karanta shi lada ne, amma kamala yana cikin a ce ka yi aiki da shi. Na biyar, hayatuna suqun, rayuwanmu kasuwa ce. Duk wanda ko ya shiga kasuwa ya san cewa rabiha man rabiha, duk wanda ya ci riba ya ci riba, wanda ya yi da gaske zai ci riba, wa khasira man khasira, duk wanda ya asara ya asara. Yanzu Allah ya baka zaɓi, ka zaɓi wacce kake so, ka ƙarar da rayuwanka abin da Allah ke so, ko ka zaɓi mai ƙarewa wanda har kafirai ma Allah yana ba su. Musulmi na ƙwarai ko ba zai zaɓi wannan zaɓi na biyu ba. Don haka nan haƙuri ka bi Allah shine mafita. Haƙuri wurin bin Allah, haƙuri a yi da kai. Ina ba mu shawara, ina mana nasiha, ina ma kaina ina muku, ina ma kaina ina muku, ina ma kaina ina muku. Wallahi tallahi kakku yadda ba kwa cikin wani hidima na addinin Allah a ban kasa. Duk wanda ya san ba wani abu da yake toshe ma addini na kafa, to gaskiya haihuwa ba ta yi riba ba. Wannan ita ce hanya ɗaya da ke sa Allah ya gafarta zunubai, ya ɗaukaka daraja, ya yafiya, har ya baka ceton wani wanda ba kai ba. Saboda haka ku shiga addinin Allah, a yi da ku. Tsuntsu huda huda addini ya shiga yi hidima, sai da Allah ya faɗe shi Ƙur'ani kuma aka yaba mishi. Tsuntsu dabba, to wannan tsuntsun ya fi wasu mutanen yanzu amfani. Wani zai tara dukiya, ya tara, ya tara, ya tara, sai ya mutu a san abin da ya tara gaba ɗaya, ba wani kaso da addini ya samu. Wani zai mulki shekara 4, shekara 8, wani ma ya wuce 10 kaza, bai taɓa lokacin da tun da ya fara bai mulki ba. Amma me ka gina ma addininka? Kasuwar lahiranka me kai? Saboda haka shawara gare ni da gare ku shine mu yi ƙoƙari mu tabbatar muna da wani ajiya a wurin Allah ta fuskar riko da addinin Allah da yin haƙuri a kansa. Ka yi haƙuri, kar a ɓata maka dai ka daina, kar a ziga ka ka ƙara, ka tsaya a nan abin da Allah ke so ka yi. Wata rana wallahi za a neme ni ba za a ganni ba, za a neme ku ba za a gan ku ba. Za haka za a ɗinka girga mu ɗaya bayan ɗaya, za mu yi ta tafiya. Wala qad ji'tumuna furada, haka za mu yi ta tafiya. To dan Allah ka yi abin da yau in an ɗaga ka za a ce ga gurbin wani, ana ɗaga ka ce ga wurin shi, ga ranar shi, ga amfanin shi, shikenan mutane za su yi ma addu'a. Ban san hanyar da za ka samu rahaman Allah ta irin wannan ba kamar yi ma sunna aiki. Saboda haka mu zama ma'aikatan sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin son Annabi sallallahu alaihi wasallam hidimta wa sunnansa, hidimta wa al'ummansa, hidimta wa kai haƙuri. An mun to kai wane ne? Amma annabi ba an taka ne, an taka annabi, an ji mai ciwo, an kore shi a mahaifa. Waye Umar, waye kai? Ba mu ba, mu ba kowa ba ne, mu ba komai ba ne. Addinin nan shine gaskiyan magana. Don Allah mu taimaki sunna, mu yi haƙuri da junanmu, mu taimaki addinin Allah, sannan mu ba da duk abin da za mu iya. Wata rana duka in yi mu ne ba mu ne gobe ba. Wannan karatun da muke, mu aka ce za mu zama mu ne masu wa'azi, ba za ka taɓa yadda ba. To amma rayuwa ta kawo gobe haka, dole kai ma za ka sauka, wani ya hau yayi. Rayuwa ta kawo wurin. So da haka da Allah duk inda muka samu kanmu mu ba addini gudunmuwa, kuma mu yi haƙuri da rayuwa, mu yi haƙuri da junanmu. Rayuwa sai da haƙuri.
Ba yanda za a yi ka ci nasara ba ka yi haƙuri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri Allah ya ta bashi: wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah ta'ala ya marayuwar mu albarka, Allah ta'ala ya sa mu dace. Sanarwa a ƙarshe, a sauyin ranan karatu. Insha Allah karatunmu zai koma Litini da Laraba. Za mu ɗauke Talata saboda za mu koma karatun Kurmin Mashi insha Allah ta'ala daga Talata mai zuwa. Majalisinmu da muke a fadan mai girma hakimin Kurmin Mashi da majalisinmu na mata da muke a masallacin Juma'an Ahlus Sunna na Kurmin Mashi, in Allah ya yarda daga ranar Talata mai zuwa karatunmu ya dawo gaba ɗaya na Kurmin Mashi, da na bayan la'asar da na bayan magariba da na bayan isha'i ma da muke a can, in Allah da gaba ɗaya za su dawo daga ranar Talata mai zuwa. Dan uwa Malam Abdulrahman, ku taya na addu'a, shi mu wannan alfarman, dan da bai bar ranan ba to da shi kenan, sai dai kuma a haƙuri a koma rana ɗaya. Don haka nashi karatun zai koma ranar Alhamis, kuma daga gobe in Allah yadda zai fara. Don da Alhamis ne ko Malam Murtala kuka yi magana? Yawwa, Malam Abdulrahman karatun alaƙida ne ko da ake yi zai dawo ranar Alhamis. Da haka gobe akwai karatu insha Allahu ta'ala. Ranar Talata kuma tana nan farik tukuna. Za mu akwai dan uwa da muke tunanin insha Allahu zai ba mu tasa gudunmuwa daga cikin waɗanda suke karantarwa a wannan unguwa. Idan mun gama magana da shi, Allah da su Malam Murtala za su sanar ko ni.